Akwai ƙoƙari da dama da ita gwamnatin ta yi wurin tabbatar da cewa ita wannan harkar ta samu foundation mai kyau, kamar aikace-aikace da ake yi na connectivity, saboda shi wannan abu da ake ƙoƙarin yi na zamanantar da aikin gwamnati da samar da damammakin bai yiwuwa sai an gina mashi abin da ake ce kamar digital infrastructure, wanda shine kamar ƙashin bayan wannan transformation da ake kawo. To, a ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina an gina kilomita 25 na abin da ake cewa fiber optic cable, wanda shi ke ba da connectivity tsakanin manya-manyan ofisoshi da hukumomin gwamnati. Daga nan ofishin da muke ciki ya haɗu da babbar sakatariyar gwamnatin jiha, wanda kusan ita ce babban matattarar manya-manyan ofisoshin jiha. Daga nan shi wannan cable ɗin ya tafi ya haɗe da wannan ofisoshin High Court, wanda kuma kowa ya san tasirin kotuna a matsayin a cikin yadda ake tafiyar da gwamnati. Daga nan zuwa gidan gwamnatin jihar Katsina, wanda shine zuciya gwamnati. Daga nan kuma ya haɗe da State Assembly.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
Wadda wata sabuwar hukuma ce da mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya ƙirƙira, lura da mahimmancin wannan fasaha ta wannan harkar fasaha sadarwa da gudunmawar take badawa wurin kawo ci gaba da ayyukan yi da bunƙasa tattalin arziki a duniya gaba ɗaya. Shi sa aka ga ya kamata a ƙirƙiri ita wannan hukuma domin ita ma Katsina ta amfana da wannan ci gaba da ake samu. Mun kusa cika shekara ɗaya da shiga ofis a matsayin shugaban wannan hukuma na farko. Na mun yi ayyuka da dama waɗanda za su haɓaka ko kuma suke haɓaka ita wannan harkar a jihar Katsina. To, kasancewar ta sabuwar hukuma, abin da muka fara aiki kan shi shine policies ko kuma tsare-tsare, wanda su ne za su nuna ma ita jihar gaba ɗaya yadda za a tafiyar da wannan shi sabon tsari na zamanantar da aikin gwamnati da kuma kawo ma matasa ayyukan yi da haɓaka tattalin arziki. To, so far dai mun yi aiki kan tsare-tsare kusan guda 10. Ciki akwai ICT policy, digital economy policy, data protection policy da remote work plan, waɗanda kusan su ne za su zama cewa kamar foundation wanda akan shi ne za a gina wannan hukuma, da kuma zai zama kamar blueprint ma jihar gaba ɗaya. Bayan nan kuma akwai ƙoƙari da dama da ita gwamnatin ta yi wurin tabbatar da cewa ita wannan harkar ta samu foundation mai kyau, kamar aikace-aikace da ake yi na connectivity, saboda shi wannan abu da ake ƙoƙarin yi na zamanantar da aikin gwamnati da samar da damammakin bai yiwuwa sai an gina mashi abin da ake ce kamar digital infrastructure, wanda shine kamar ƙashin bayan wannan transformation da ake kawo. To, a ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina an gina kilomita 25 na abin da ake cewa fiber optic cable, wanda shi ke ba da connectivity tsakanin manya-manyan ofisoshi da hukumomin gwamnati. Daga nan ofishin da muke ciki ya haɗu da babbar sakatariyar gwamnatin jiha, wanda kusan ita ce babban matattarar manya-manyan ofisoshin jiha. Daga nan shi wannan cable ɗin ya tafi ya haɗe da wannan ofisoshin High Court, wanda kuma kowa ya san tasirin kotuna a matsayin a cikin yadda ake tafiyar da gwamnati. Daga nan zuwa gidan gwamnatin jihar Katsina, wanda shine zuciya gwamnati. Daga nan kuma ya haɗe da State Assembly. Kusan wannan shine aiki na farko da aka fara yi, wanda kuma yana daga cikin manya-manyan aikin da a tarihin jihar Katsina a kan ɓangaren ICT dai ba taɓa yin wani aiki haka a lokaci ɗaya ba ƙarƙashin gwamnati ɗaya da ya kai girman wannan. Wannan yana gwada ma al'umma muhimmancin da shi mai girma gwamna ya ba ita wannan harka ta fasahar sadarwa. Abu na gaba kuma da ke da muhimmanci shine gwamnatin jihar Katsina tana ci gaba da ba hukumomi daban-daban kayan aiki, tun daga kwamfuta zuwa printers da sauransu, da kuma ba su internet connectivity, musamman waɗanda ba su kan wannan layin Da ake magana. Saboda sai da intanet ne sannan za ka iya amfani da su waɗannan manhajoji wanda da su ne ake zamanantar da shi aikin gwamnatin, wanda wannan zai sauƙaƙe yadda ake tafiyar da aikin gwamnatin, sannan zai rage kashe kuɗaɗe da kuma zirarewa wasu kuɗaɗen ma kan yadda ake tafiyar da ita a gwamnatin gaba ɗaya. To, abu na gaba da ke da muhimmanci shine shi mai girma gwamna, kamar yadda kowa ya sani, mutum ne wanda ke da kishin matasa, kuma yake kullum yake faɗi tashi ga cewa al'ummar, musamman matasa, sun samu ayyukan yi. Lura da kuma gudunmawar da ita wannan harkar take ba, gudunmawar da take ba da wurin samar da aiki musamman ga matasa, ya sa aka ba mu dama muka creating abin da ake cewa remote work plan, wanda shi wani tsari ne wanda zai ba matasan jihar Katsina yin aiki ma manya-manyan kamfanonin duniya, amma daga gida, su samu kuɗaɗen da ma baka tunani, wanda wannan kuma ana ci gaba da ƙoƙarin yin shi. Kuma mun samu mutane saboda tsare-tsaren da aka yi ɗin da goyon bayan mai girma gwamna da suke da sha'awar su shigo jihar Katsina su ɗauki matasan da suke da gogewa da wayewa akan wannan harka, a ba su ayyukan yi a cikin abin da tsarin da ake ce ma business process outsourcing, wanda collaboration ne tsakanin wani kamfani da ake ce ma Outsource Global da kuma Outsource to Nigeria Initiative, wanda shi ma wani tsari ne a ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Wanda wannan kuma wannan hukuma tana ci gaba da ƙoƙarin horas da matasa akan abin da ake cewa kamar on the job training, wanda kamar internship ne ake samun matasa haziƙai a kawo su wannan hukuma domin su samu gogewa ta musamman. Yanzu haka muna da matasa 27 wanda suke aiki a ƙarƙashin wannan hukuma, wanda 'yan asalin jihar Katsina ne, wanda shi ma wannan partnership ne tsakanin UNDP da NJFP da gwamnatin jihar Katsina. Sannan matasan nan kuma suna samun kuɗaɗe, ba wai aikin ba kyauta ne suke ba, kusan shekara ɗaya za su yi kuma ana samun kuɗaɗen da ake biyan su kusan.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya
Ƙwarai da gaske. Saboda akwai tsare-tsare da dama waɗanda cikin ƙasa da shekara ɗaya, saboda har yanzu mun ba mu cika shekara ɗaya da ƙirƙirar wannan hukuma ba. In muna gaya ma musamman mutanen da suke waje cewa ga aikin da shi mai girma gwamna ya yi akan bunƙasa wannan harka, ana mamaki. Cikin abubuwan da suke da muhimmanci mutane su sani shine shi mai girma gwamna, ƙarƙashin jagorancin shi an yi abin da ake ce ma Treasury Single Account, wanda wata manhaja ce da take haɗe abin da ake cewa financial ecosystem na jiha gaba ɗaya, tun daga inda ake samun kuɗin shiga da inda ake kasafi da inda ake kashe kuɗaɗen. Wannan yana taimaka ma jiha ta san daga ina kuɗin take zuwa, ya za a kasafta kuɗin, sannan akan me ake kashe wannan kuɗaɗen, saboda al'umma su san ya ake tafiyar da gwamnati, samar da abin da ake cewa transparency da kuma efficient resource utilization. Mutane, saboda gwamnati ta yi amfani da kuɗaɗen mutane yadda ya kamata. Wannan ba ƙaramin abin a jinjina ba ne. Wanda wannan kuma mai girma gwamna yana ci gaba da ba da umarnin a zamanantar da wurare daban-daban, musamman manya-manyan abubuwan da suka shafi, bayan da abin da muka magana na TSA, ɓangaren lafiya. Mai girma gwamna ya ba da aikin zamanantar da asibitoci guda bakwai, kuma an yi nisa sosai, ana ci gaba da kasa kasan shi digital transformation ba abu ba ne da za ka yi lokaci ɗaya. Ana ci gaba da ƙoƙarin gyara waɗannan harkoki. Sannan ɗan gwadawan da aka yi da asibitoci bakwan nan, an samu ci gaban da baka tunani, saboda asibitocin da da za ka ce kusan ba a sanin ma asibitin nawa yake samu, shi kanshi asibitin na rasa kuɗaɗe. Yanzu an san me ke shigowa, me ke fita. Sannan wannan ana amfani da wannan kuɗaɗen wurin samun ƙarin magani. Sannan shi wannan tsarin da aka kawo zai rage jira da ake yin an je asibitoci. Kila sai ka jira mutum ɗaya ne zai rubuta da biro da sauransu, yanzu kuma kwamfuta ce. In za a baka magani ma kila sai an yi layi. To, waɗannan suna ɗaya daga cikin dalilan da ya sa za ka ga ana ƙoƙarin sa ita wannan fasaha sadarwa a cikin kowane ɓangare na gwamnati. Ɓangaren ilimi ne, ɓangaren lafiya ne, da ɓangaren tafiyar da mulkin ko'ina, da kuma ɓangaren neman ma matasa ayyukan yi. So lura da wannan ya sa shi mai girma gwamna ya ƙirƙiri wannan hukuma, sannan kuma ya ba da duk goyon bayan da ake buƙata wurin tafiyar da ita yadda ya kamata, saboda ita ma jihar Katsina ta shiga cikin tsarekunta sauran jihohi wurin samar da ci gaba mai ɗorewa ta hanyar amfani da ita wannan fasaha sadarwa.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya
To, shi mai girma gwamna wani mutum ne mai sauƙin aiki ƙwarai da gaske. Duk da akwai bambanci shekaru, amma ya buɗe ƙofa ga matasa kamar mu wanda ake ganin suna da wata gudunmawa da za su iya bada wurin samar da ci gaba a jihar. Duk lokacin da ka je ka same shi cewa kana ganin aka yi kaza za a samu da ci gaba, abin da kawai zai tambaye ka shine ya za a yi a yi wannan abin, kuma kawai ya baka kuma go ahead, ya ce kawai a je a aiwatar da shi. Sannan ya buɗe ƙofar shi, kowa zai iya zuwa ya same shi da kowace irin matsala, sannan kuma zai ba da iyakan gudunmawar shi wurin tabbatar da cewa an samu wannan ci gaba. Sannan kuma yana bibiya ya je ina aka tsaya, ina ne ka gaza zuwa, ya za a yi shi ya shiga gaba a je maka. To wannan shine kusan abin da zaka ga wasu shugabannin sun rasa. Mu kuma wannan shine dalilin da yasa zaka ga wannan hukuma ga ta dai sabuwa, ba da ƙirƙirar ta ba, amma kuma an ci nasarori yadda baka tunani. Wannan duk ya ta'allaka ne da irin yanayin dama da yake badawa da kuma shugabancin da yake badawa wurin tabbatar da cewa abin da aka shirya yi an cin mashi. Wannan ba ƙaramin abin a jinjina mashi ba ne. Sannan muna ci gaba da koyon ɗabi'u masu kyau daga wurin shi na haƙuri da mutane da jajircewa da sauran qualities wanda kowa ya san shi yadda mai girma gwamna yake.
Kayi mun gani.
Malam.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai. To, alal hakika kamar da muke bin ma'aikatu muke faɗa mutane kuma a gidajen sadarwa kala-kala cewa ga irin ɗabi'u da halayen mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda radiyallahu ta'ala anhu. Saboda dukkanin abin da ka sani Malam Dikko Umar Radda zai yi shi a ƙasar nan, sai ya riga ya ɗora shi kan ma'auni, ya ɗora shi kan mizani, kuma ya nemi ma'abota wannan ilimi akan wannan fage sannan yake fara aiwatar zuwa. Misali, kamar yanzu maganar da honorable yi da kuma hange da za mu ma'auna masa ma'auni da ayyukan da mai girma gwamna yake yi domin gina matasa a jihar nan. Ka ɗauka gani, kayan zuwan gwamnati Malam Dikko Umar Radda, babu wani tsari da tabbaci wanda aka ba matasa cewa za a taimake su kamar gwamnati tamu, wanda a ƙarƙashin hukumar KASEDA aka yi provision na kuɗin da suka yi over 10 billion domin a inganta kuma a taimaki ƙanana da matsakaita masana'o'i a jihar nan. Don haka muke kira ga matasanmu da masu zuciya kuma suke son su gina kansu da su mai da hankali su kai dukkanin abubuwan da ake buƙata a wannan ma'aikata domin su samu nan dama su ƙara inganta kasuwancin su, su dogara da kansu, su taimaki yan uwansu, su taimaki iyayensu, su taimaki ƙannensu. Domin dukkanin mutumin da a wannan zamani da muke ciki, dukkanin wanda ya ce zai dogara gwamnati ta bashi aiki, gwamnati ba ta da aikin da za ta baka. So amma abu mafi a'ala da lissafi shine ka tsaya ka diba kai tana zaka taimaki kanka. Saboda mu da muka yawon duniya ƙasa da ƙasa, mun riga mun san cewa dukkanin ƙasar da ta ci gaba ana ɗaukan ma'aikata ne a ma'aikatu, ma'ana masana'antu, kamfanoni da sauransu, su ne suke iya ba da ma'aikatu a matasa aiki. Amma idan ka ɗauka population ɗin jihar Katsina da ma'aikatan da suke da su, za ka ga cewa abun a tausaya ne. So don haka mun kira mu ga matasa shine su zo su yi amfani da wannan dama, tunda Allah ya kawo musu gwamna mai jin kai, mai tausayin su, mai ƙauna al'umma, mai ƙaunar talakawa, mai ƙaunar maza da mata, su zo su yi amfani da wannan dama su anshi wannan kuɗaɗe kuma su je su juya, tunda bashi ne za a ba su wanda yake da zero interest, babu naira ɗaya da ake buƙata ka ba da da sunan kuɗin ruwa. Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda ta riga ta yi provision wannan kuɗaɗe za a bayar. Don haka muna kira ga matasan mu su da hankali su zo su samu wannan dama da aka ba da domin su. Assalamu alaikum.
Kayi mun gani.
Malam.